Kowane kamfanin waya suna buga wayoyinsu masu sauƙi, sannan kuma ana yawan sake su da wuri a maimakon manyan wayoyinsu. Su wayannan ƙananan suke fara shigowa kasuwa kamin nan manyan su shigo. Wannan shine Infinix Smart 10 HD, sannan kuma wannan shine abin da ya kamata ka sani a kansa, daga design nashi ya yake, me yake zuwa da shi, ya kamata ka saya, a ina ya kamata ka saya da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka danna mana alamar subscribe, ka yi liking, kada ka manta ka yi sharing na wannan video da wani wanda ya kamata ka sani. Wa'annan su ne abin da ke zuwa a cikin kwalin wannan waya. Abu na farko daga shi wayan kansa, wannan waya na zuwa da ababe accessories kamar haka: fefofin warranty, charger da sauran abubuwan da duka ga su nan kana ganin su a cikin kwalin wannan waya. Kamar kowane budget wayoyi, shi ma wannan waya yana zuwa da wayannan ababe. Gan shi kasuwa ko wata mai kyau bai yi a kasuwa ba. Haka za mu ce wannan sabon waya ne da ya zo da sabon processor, sabon specs da duk abin da ya kamata. Wannan waya na daga cikin budget wayoyi kamar yadda muka sani. Budget wayoyi su ne wayoyin da ba su da tsada, sannan kuma ba sa zuwa da abubuwan da zai burge mutum sosai akan wannan waya. Yawancin wayannan wayoyi su an yi su ne ma mutanen da suke fara riƙe waya ko yara da za su tafi makaranta sabo ko wani abu makamanci haka. Idan har ka saba riƙe waya, musamman kuma kana riƙe waya mai kyau mai sauri, so tabbas wannan wayan ba naka ba ne. Amma idan kai misali yaro zaka siya ma ko kuma mutum ne da wannan ne karon shi na farko na riƙe waya, to gaskiya wannan entry level ne da zan iya cewa mai kyau. Wannan waya gabansa glass ne, bayansa plastic, sannan kuma frame da aka ɗora komai akan wannan waya shi ma plastic ne. Yawancin dama budget wayoyi ba sa zuwa maybe da aluminium ko titanium ko wani steel, suna zuwa ne yawanci da plastic mana. Wannan waya na zuwa da IPS LCD display mai girma inci 6.6, sannan kuma yana refreshing 190 Hz, sannan kuma yana da nit na brightness da ya kai har 500. Bai daga cikin wayoyi masu brightness a gaskiya sosai, amma dai a daidai kuɗin shi za mu iya ce brightness ɗin ya ishe ka, domin za ka iya amfani da shi ko da a waje, duk da hasken bai zama vibrant kaman wayoyin da suka fi shi nit mai kyau, misali wayan da suke zuwa da 1,000 da wani abu ko ma 2,000 ko 3,000. A gefen platform, ma'ana Android version da wannan waya ke zuwa da shi, wannan waya yana zuwa ne da Android 14, wanda kuma Go Edition ne, ba fully Android ba. Bambancin Go Edition na Android da kuma full Android, akwai bambanci masu ɗan yawa a tsakaninsu. Shi Go Edition musamman an yi shi ne dama domin wayoyi da suke zuwa da RAM kaɗan da kuma processor da ba su da girma. Shi bai wahalar da processor kamar yadda asalin Android ke wahalarwa, domin an yi shi a tsarin da zai baka dama ka yi installing na apps da suke kanana wanda ba su da nauyi. Shi kanshi operating system ɗin ba shi da nauyi. Wannan dalilin ya sa za ka ga wayoyi kanana da yawa suna zuwa da Go Edition. Go Edition yana aiki kamar kowane Android shi ma, amma akwai ɗan limitations da yake da shi, wanda wasu daga cikin wannan limitation ɗin za su iya hana ka siyan wannan waya, wanda wasu kuma ba wani abun damuwa ba ne sosai. Processor da wannan waya ke zuwa da shi, shi ma ba wani processor ne ba ne mai ƙarfi sosai. Processor ne dai da za a lallaba, kamar yadda dama mun faɗa zai zo da Go Edition, haka shi ma processor shi ba zai zama lallai processor da yake da ƙarfi sosai sosai ba. A ɓangaren storage, wannan waya yana zuwa da 64 gig ne, sannan kuma da RAM 2 gig. Sannan kuma kamfanonin wayoyi irin wayan nan suna ba da daman ka kara RAM naka, wasu suna kiran shi virtual RAM da waye da waye, wani abu makamanci haka. Zai baka dama ka kara RAM naka daga wani ɓangare na phone storage naka. Hakan zai baka dama RAM naka ya ɗan karu, misali daga 2 gig zai dawo 4 gig, ko kuma daga 4 gig sai ya dawo 8, ko daga 8 sai ya dawo 16 gig. Ɓangaren kyamara, kyamara guda ke aiki a baya wanda kuma 13 megapixel ne. Kuma kyamaran gaba shi ma 8 megapixel ne. Wayannan kyamarori dukan su biyu suna ɗaukan video a 1080p. Wannan waya yana da speaker mai sauti, sannan kuma yana zuwa da headphone jack, mana gurin da zaka iya saka earpiece. Duk da yanzu manyan wayoyi yawanci ba sa zuwa da shi, amma ƙananun wayoyi har yanzu suna zuwa da wayannan headphone jack. Yana caji da USB Type C, sannan kuma yana zuwa da side mounted fingerprint sensor wanda yake kan power button naka. Yawancin wayoyi yanzu dukan suna zuwa ne da side mounted fingerprint wanda yake akan power button naka, wanda da dannawa ɗaya zai baka daman ka cire key wayanka, sannan kuma ka yi powering ya wayanka ya buɗu, ka ci gaba da abin da kake yi. Wannan na daga cikin fingerprint masu sauri ba, amma babu laifi, fingerprint da yake biyan buƙata. Wannan waya na zuwa a kaloli irin timber black, shiny gold, crystal green da kuma galaxy white. Sannan kuma wannan waya na zuwa da batir mai girman 5,000, inda kuma bai da wani fast charging, inda yake charging a iyakacin 10 watts. Fast charging ba ne a gaskiya. Sannan kuma kar 10 watts ba fast charging ba ne a gaskiya. Sannan kuma kana da batir da ya kai har girman 5,000. Cika wannan batir nakan a gaskiya zai iya ɗaukar lokaci, misali zai iya ɗaukar fiye da awa 1 ko ma 2 wayan kana caji. A shawarce ya kamata ka sayi wannan waya Ko kuma har kana da wani kuɗi zai iya saya maka waya, ko da Hot 10 Plus ne ko na gaba da shi ko na abu makamancin haka, a gaskiya zan fi bada shawaran ka siye shi fiye da wannan, saboda wannan waya ne da ke da limitation kusan akan komai, daga abun da ya shafi fast charging, daga abun da ya shafi camera, daga abun da ya shafi Android, daga abun da ya shafi processor, duka zaka samu akwai limitations. Kuma wannan waya ana sayar da su misali a wajen ₦100,000 zuwa 110,000. Idan kana buƙatar wannan waya, zan bar maka link da zaka samu kai sai ka je ka musu magana, zaka samu wannan waya a gurin su.